Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki, a wannan yammaci, a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Litinin, daren Talata. Yau muna 21 ga watan Al-Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1448, wanda kuma ya zo daidai da 6 ga watan 7 shekarar miladiya ta 2026. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu a cikin wannan littafi mai suna Al-Furqan bain al-Haqq wal Butlan, wallafar Sheikhul Islam Taqiyuddin Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd salam ibn Taymiyyah Al-Harrani Ad-Dimashqi rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasin mu na 104 a cikin wannan littafi. Har yanzu malam yana cikin bayani game da sha'anin aljanu da alaƙarsu da mutane da abinda aljanu na banza suke yi, wato shaiɗanun aljanu, wajen ɓatar da mutane, da kuma abinda na kirki suke yi wajen taimakon mutane. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya gaya mana, a cikinsu akwai na kirki, akwai na banza. Anna minna salihuna wa minna duna zalika. Aljanu na ƙwarai, aljanu waɗanda suke na banza suna amfani da wannan damar da Allah ya ba su wajen halakar da mutane da dama, ko wasu su yi amfani da su cikin mutane don su halakar da 'yan uwansu mutane. Akwai na kirki waɗanda kuma sukan yi abin kirki, su ma sun yi imani da Allah da manzansa, sun yi imani da Alƙur'ani, sun yarda da musulunci, suna kwatanta gaskiya, to su ma suna nan. Duka wani nau'i da ka sani a cikin mutane, to akwai irinsa a cikin aljanu. To shine malam yace: wa Umaru lamma nada ya sariyatul jabal, qala inna Allaha inna lillahi junudan yuballighuna sauti. A Sayyidina Umar a lokacin sa, kamar yadda aka sani cewa a lokacin halifofin nan shiryayyu guda huɗu, musamman lokacin Abubakar, Umar, Usman, a sahabbai sun fantsama sassa daban-daban na duniya wajen isar da saƙon Allah da ceto da al'umma da ceto da ‘yan adam daga bautar wani Allah zuwa bautar Allah. Saboda haka sun fita jihadi wurare daban-daban. To daga cikin waɗanda suka fita jihadi a yankin Farisawa akwai ɗaya daga cikin kwamandojin Sayyidina Umar, ana ce masa Sariyatu ibn Zunayd ibn Amr ad-Du'ali. Ɗaya ne daga cikin kwamandojin Sayyidina Umar. Yana riƙe da tuta ta bataliyar yaƙi. An tura shi wasu garuruwa waɗanda zai je ya shigar da musulunci cikin waɗannan garuruwan. To yana can a wajen fagen yaƙi, yaƙi ya kaure tsakaninsa da abokan gaba, sai ya zama abokan gaban sun fi su yawa kuma sun fi su tanadin muggan makamai. Sai ya zamana suna ƙoƙarin su murtsike wannan rundunar ta shi Sariya wadda yake jagoranci. Saboda haka sun kusa su kai su ƙasa. Sayyidina Umar yana Madina, ya fito haka sai yake jin akwai wani abu yana faruwa. Ba wani ne ya zo sanar da shi ba, amma jikinsa yana bashi. Da ya hau mimbari yana huɗu ba, sai yake cewa: ya sariyatul jabal, ya sariyatu aljabala, wato ya kai Sariya, kai wajen dutsen nan, ku yi wajen dutsen nan. Mutane duk sun ji sanda yake faɗar haka. To ba da jimawa ba sai ga ɗan aike ya zo yana sanar da Sayyidina Umar cewa rundunar nan ta Sariyatu ta yi nasara, mun murƙushe abokan gabanmu. Ya ce, me ya faru? Ya ce, to mu dai mun ji wani sauti ana ya sariyatul jabal, ya sariyatul jabal. Saboda haka a daidai lokacin kuma ana ƙoƙarin a murtsike mu, kawai sai muka yi inda dutsen nan yake, sai muka samu kare kanmu daga harbi da sauran hare-hare da ake kawo mana.
To ta karan kuma sai muka samu nasara. To shine sai Sayyidina Umar yake cewa inna lillahi junudan yuballighuna sauti. Allah yana da rundunoni a bayan ƙasa waɗanda su suka ɗauki wannan sautin nawa suka kai shi gare ku. Ba wai sauti na ne ya je inda kuke ba, ni sautin da nace ya sariyatul jabala ba wai shine ya je kunnen ku ba, a'a, wasu ne suka isar da sauti na ta hanyar sautin su su. Kamar yadda kake magana, idan muryarka ba ta isa inda ake so, wani ya riƙa ɗaukan muryarka yana isar da ita. A samu wani a tsakiya wanda shi kuma in ka faɗa zai maimaita, sai muryarka ta kai inda ba a zato, wanda shine muke cewa zakara. Ana sallah speaker ta ɗauke. To saboda haka wasu wanda suke tsakiya a baya suna jin muryar liman, sai ga ɗaga murya, sai na can baya su ji, wataƙila ma a samu ƙari, can ma wani ya ƙara ɗagawa na bayansa su ji. To haka haka su ma irin waɗannan aljanu su ma suna irin wannan, ɗau muryarka su isar da ita wani guri da nisa. Saboda haka cikin ƙanƙanin lokaci sai a ji muryarka a can, tare da cewa kai ma kana wata uwa duniya. To shine nan yake cewa waɗannan rundunoni ne na Allah. Akwai mala'iku waɗanda suke sayyahina fil ard, suna yawo kamar waɗanda annabi ya faɗa, suna yawo majalisun zikir, duk inda ake karatuttuka ambatan Allah suna kai ziyara a wuraren a duniya. Suna ko wanda suke ɗaukan salatin da ake wa annabi suna kai masa. Allah ya aje su a bayan ƙasa suna yawo duk inda aka yi wa annabi salati sallallahu alaihi wasallama, to za su isar masa da wannan salatin. Saboda haka shi ba daga can ne zai jiyo ba, a'a, su ne za su isar masa. To shine anan Ibnu Taymiyya ya ce wa junudullahi hum minal mala'ikati wa min salihil jinni. Rundunar Allah din su ne mala'iku da kuma wato aljanu salihai, aljanu na ƙwarai. Fa junudullahi ballagu sauta Umar ila Sariya. Ce rundunar Allah ɗin nan su ne suka isar da sautin Umar zuwa ga kwamandansa Sariya. Wa huwa annahum nadawhu bimithli sauti Umar. Su ma sun kirawo shi da irin sautin Umar, tunda za su iya kwaikwayon sautin Umar, tunda har za su iya kwaikwayon surar mutum, kaga dan su kwaikwayi sautin sa abu ne mai sauƙi. Kuma ko a cikin mutane ana iya samun wanda zaka je yana iya kwaikwayon sautin mutane daban-daban. In baka gan shi baka ji muryar sai ka ce wanda ka sani din ne, sai daga baya ka ji ga wani ne daban, amma ya kwaikwayi muryarsa. To bale kuma aljan. Saboda haka suna iya kwaikwayon sautin Sayyidina Umar. Saboda haka sai suka yi sauti irin na Umar. To su kuma waɗanda suke can sai su ji sautin Umar ne, gashi ne yana ce da su kaza. Wa illa nafsu fa illa nafsu sauti Umar la yasilu nafsuhu fi hadhihi al-masafati al-ba'ida. In ba dan wannan ba, to shi muryar Umar din kansa ba za ta yi wannan tafiya mai nisa ba. Sauti yana da inda yake kaiwa. Don kowane mutum irin ƙarfin muryar da Allah ya bashi akwai yadda za ta taƙaita. Saboda haka in guri ya wuce nan to ba za ta je ba. To bare ƙasa da ƙasa, ba tafiya ƙanƙanuwa ba. Sayyidina Umar yana Madina, su kuma can suna cikin ƙasashen Farisawa. Kaga tafiyar ba ƙarama ba ce. To wannan aljanin na ƙwarai waɗanda suke musulmin kirki su suka kai sautin Umar zuwa ga wannan rundunar. Wa hadha karrajulu yad'u akhar wa huwa ba'idun anhu. Kamar mutum ne zai kirawo wani amma wanda yake kiran yana nesa. Fa yaqulu ya fulan, ya ce ya wani, ya kira shi da sunansa. Fa yu'anu ala zalika, sai a taimaka masa wajen isar da muryarsa da kiransa. Fa yaqulu alwasitatu bainahuma, sai wanda ke tsakaninsu sai ya ce ya fulan, sai shi ma ya maimaita abin da ɗan uwansa ya faɗa. Wa qad yaqulu liman huwa ba'idun anhu, ta yiwu ya gaya ma wanda yake nesa da shi ya ce ya fulan ihbisil ma ta'ala ta'ala ilaina, ya wani ka dakatar da ruwan nan, ka tsara ruwan nan, sannan ka zo nan inda muke. Tana yiwa suna gona akwai inda madatsar ruwa take, shi wancan yana can madatsar ya buɗe ta, ruwa yana tahowa, shi ko wannan yana kula da ruwan da yake shigowa cikin gonar, sai ya ga cewa ruwan ya isa, sai yake so ya gaya masa, amma yana nesa. Sai ce, ya fulan, wane, ka tsayar da ruwan nan ka zo nan. To amma sautinsa ba zai je ba, akwai wani wanda yana tsakiyar gonar can tsakiyar tsakankaninsu, sai ya ɗaga murya, shi ma sai ya faɗa abinda wannan na farko ya faɗa. Kaga sautin haka zai je gun wancan. Wa huwa la yasma'u sautahu, shi ko wanda yake nesa ɗin nan ba zai ji muryarsa ba. Fa yunadihi alwasitatu bimithli zalika, sai wanda yake tsakankanin su sai ya kirawo shi da wannan maganar, ya fulan ihbisil ma, ya wani tsayar da ruwan nan, arsilil ma, ko sako ruwan nan. Imma bi mithli sauti al-awwal in kana la yaqbalu illa sautahu, ko dai yayi irin muryarsa idan ya zanto shi wancan ba zai yarda da wata murya ba sai ta dan uwansa. In ya ji wata murya ce daban ba zai yarda ya biyayya ba, to sai ya masa irin muryar dan uwansa. Wa illa fala yadurru bi ayyi sautin, in kuma ba dole ba sai muryar dan uwansa, to kowane ma sauti ne ya ji sai ya aiki da shi. Bi ayyi sautin kana idza Arafa anna sahibahu qad nadahu, idan har ya gane cewa dan uwansa ne ke kiransa, to zai aiki da muryarsa. Saboda haka wannan yana daga cikin inda na kirki cikin aljanu din za su iya taimakawa. Amma wannan kaga ba taskhiri ba ne, ba wai wato an hore maka su ba ne sun zama a ƙarƙashin ka kana sa su kana hana su. Wani abu ne da suka sa kansu, wani abu ne da su suka sa kansu wanda za su yi maka. Wataƙila a rayuwarka ta yau da gobe ma kun sha haɗuwa da su sun taimake ka baka sani ba, ko a hanyarka ko a kasuwarka ko a ina ne. Wataƙila akwai mutanen da wataƙila baka san su ba, amma sun yi maka wani abu na taimako, wataƙila kuma aljanin ne baka sani ba. To waɗannan na kirki kenan. Kuma wannan ita ce alaƙar da za ta iya kasancewa halattacciyar alaƙa wacce za su yi maka, ba wai kai ne za ka sarrafa su ba ka juya su, kamar yadda Annabi Suleiman ya juya aljanu a zamaninsa, ya zama na zai sa su zai hana su. Wa min aljinni man ya'malu bayna yadayhi bi idhni rabbih faman yazigh minhum an amrina nuziqhu min adhabi as-sa'ir. Ya'maluna lahu ma yasha'u min mahariba wa tamathila wa jifanin kal jawabi wa qudurir rasiyat. Saboda haka kaga a nan su suke shi yake sarrafa su, kuma dole su bi umarninsa. Duk ma wanda ya ce zai yi taurin kai to zai sha wahala, zai sha wahala, zai sa a ɗaure shi. Wa akharina muqarrarina fil asfat, wasu kuma daga ciki sun yi gardama ko sun yi taurin kai ko sun yi rashin gaskiya, Annabi Suleiman ya sa an sa su a maruruwa an ɗaure su. To wannan a zamaninsa ne aka samu wannan. Amma wani ya yi da'awar wannan to ba zai yiwu ba. Wani a yanzu ya yi da'awar cewa shi aljanu shi yake jujjuya su, sai dai su juya juna, sai dai su juya shi, shi ma ya juya su. Wannan kuma ba ni gishiri ne in baka manda, ka biya masa buƙatarsa shi ma ya biya maka taka, shi ne kawai. Amma ba wai ya zauna kawai kana juya shi ba kuma shi aljani ne kai mutum ne, ba zai yiwu ba. In ma wani ya yi wannan da'awar to ƙarya yake. An gama wannan, wannan ya riga ya wuce. To amma in su suka sa kansu su taimaka maka, wannan zai yiwu, wannan zai yiwu, za su iya taimakon ka ma baka san sun yi maka ba. Wa hadhihi hikayatun, ya ce ga wata hikaya ma Ibn Abi Shayba ya kawo ta cikin Musannaf da sanadi mai kyau. Kana Umaru marratan qad arsala jayshan, wata rana Sayyidina Umar ya tura wata runduna, runduna ta mayaka. Faja'a shakhsun wa akhbara ahla al-madinati bi intisar al-jaysh, sai wani mutum ya zo ya ba wa mutanen Madina labarin cewa wannan rundunar ta yi nasara. Ya zo ya kawo labari Madina cewa rundunar nan da Sayyidina Umar ya tura ta samu nasara, ta samu nasara akan abokan gaba. Wa sha al-khabar, kuma labari ya yadu ya bazu, kowa ya ji labari gida da waje. Faƙala Umar, sai Umar ya ce, min aina lakum haza, ta ina kuka samu wannan labarin? Da ya kamata in wani ɗan aike ne to ya fara samun khalifa ya gaya masa. Da ƙa'ida idan aka aiko ɗan aike don ya kawo labarin nasara da aka ci, to karan farko sai ya fara ganin khalifa, ba a titi zai tsaya ya ba da labarin ba. Sai ya je ya samu khalifa ya gaishe shi, ya ce to wani ne ya turo ni, ya faɗi kwamandan yaƙin da ya turo shi da ƙasar da ya turo shi.
Ya ce to rundunar mu ta tafi ƙasa kaza, an gwabza yaƙi kuma mun yi nasara, yanzu haka garin yana hannunmu. To shikenan Sayyidina Umar kuma sai ya fito ya gaya wa sauran al'umma cewa to rundunar mu a ƙasa kaza ko a gari kaza sun yi nasara. To amma wannan ba haka ta faru ba. Wannan kawai labari Sayyidina Umar ya ji ya baza Madina, ya cika Madina, ana ta maganar cewa ai rundunar wani da aka tura gari kaza sun yi nasara. Sayyidina Umar shi bai san labarin mutum da bai ga dan aikin ya same shi ba. Shine ya tambaye shi ina kuka samu wannan? Shine sai suka ce shakhsun sifatuhu kaita wa kaita fa akhbarana. Wani mutum ne mai sifa kaza kaza kaza, suka faɗi sifar mutumin. Shi ya zo ya gaya mana labarin. Shine ya zo ya ba mu labarin kuma ya tafiyarsa. Ya ɓace ba mu ƙara ganinsa ba. Faƙala Umar zaka Usaimun baridul jinni. Sai Umar ya ce wannan Usaim ne. A musannaf na Ibn Abi Shayba babu wannan sunan Usaim. Ya ce ɗan aike ne na aljanu. Ɗan aike ne amma daga cikin aljanu. Saboda haka shine ya zo ya ba da labarin abin da ya faru ta ɓangaren mu yake, tunda shi ba mutumin kirki ne. Saboda haka ya ga bari ya ba da tashi gudunmawar ta wannan ɓangaren, tunda shi zai iya kawo labarin cikin gaggawa, tunda shi aljani ne. In ɗan adam ne wata kila zai yi tafiyar wata guda, shi ko wannan a ranar zai zo kawo labarin ya koma garinsu, ya kwana a gidansu. Eh, amma kuskure ne. Ibn Taymiya tikila da kai yake a gurare daban-daban ya kawo shi da wannan sunan Abu Haitham, amma shi bai tahqiqi ya gyara shi. Usaym ne. Ibn Taymiya wataƙila ya haddace shi haka Abu Haitham, amma ba haka ba ne. Usaym ne. Haka yake a littattafan tarihi. Zaka Usaymun baridul jinni. Ce baridul jinni wato dan saƙon aljanu ne. Wa sayaji'u baridul insani ba'da dhalika bi ayyam. Naji ka ce baridul insi, haka yake anaka? A anaka yake.
وسيجيء بريد الإنسان.
Yawwa. Wa sayajidu baridul insani, amma baridul insi din zai fi daɗi ma, saboda ce baridul jinni muqabilin sa baridul insi. Eh. Ce to dan saƙon mutane shi kuma yana nan tafe. Yanzu wannan da kuka gani ba mutum kuka gani ba. Kun ci karo ne da wani aljani mumini ya zo ba ku labarin ya tafiyarsa. Amma mu namu mutum yana nan tafi bai ƙaraso ba. Ba da zalika bi ayyam, zai zo nan da kwanaki, nan da 'yan kwanaki. Shi kuma gashi har ya zo ya ba da labarin ya ɓace ɓat, ba ƙara ganin shi ba. To duk wannan zai yiwu, duk wannan abin da Ibn Taymiyyah yake faɗa, duk zai yiwu tsakaninmu da aljanu. A samu wata irin alaƙa irin ta wannan, su sa kansu su yi maka wani abin da zaka zai taimaka maka, amma ba wai dan ka isa ba, ko ka fi ƙarfinsu, ko ka nuna musu fin ƙarfi, ko ka zare musu ido, ko suna jin tsoronka, kawai su zo su riƙa yi maka aiki suna maka bauta, ka sa su ka hana su. Wannan ya wuce tun daga zamanin Annabi Sulaiman. To malam ya ce wa qad ya'muru al-maliku ba'd an-nas bi amrin wa yastaktimuhu iyyahu. Wani mai sarauta zai iya bawa wani daga cikin ma'aikatansa ko makusantansa, fadawansa, ya bashi wani umarni kuma ya ce umarnin ne daga ni sai kai, ka ɓoye maganan nan ka kowa ya ji ta. Ya kirawo shi da shi daga shi sai shi a ɗaki, ya ce to ga abin da nake so in gaya maka, umarni ne zan baka amma bana son wani ya sani, don haka ka ja bakinka kai shiru. Fa yakhruju fa yara an-nas yatahaddathuna bihi, amma wata rana sai ya fito sai ya ji mutane suna ta hirar abin nan da ya ce a ɓoye, sai ya ji shi a bakin mutane ana ta yama ɗiɗinsa. Shi dai gashi bai yi magana da kowa ba sai da mutum ɗaya, kuma mutum ɗayan nan mai biyayya ne gare shi, wanda ma zai ji tsoron in aka ji labarin shi kansa zai ji tsoron abin da zai biyo baya, don haka ba zai fito da labarin ba, amma kuma ga labarin ya fita. To fa innal jinna tasma'uhu, lokacin da yake maganar aljanu na jin sa ai. In yana ganin daga shi sai wannan mutumin, eh, mutum dai da mutum kai da shi ne kadai, amma cewa babu wasu mutanen ɓoye wannan baka isa ka ce babu ba, dan suna nan tare da mu, duk inda muke suna tare da mu. Fa innal jinna tasma'uhu, don haka suna jin abin da kake faɗa masa. Wa tukhbiru bihi an-nas, za su zo su faɗa wa mutane. Wani zai zo kawai wucewa yayi maganar, watakila ma duk gurin majalisar ba wanda ya san shi, Amma ya zo ya faɗi maganar kuma shi kenan maganar sai ta shiga kunnuwan jama'a, sai a shiga yaɗa ta. والذين يستخدمون الجن في المباحات يشبه استخدام سليمان. Wanda suke amfani da aljannu cikin abin da yake halaliya ne, yana kama da amfanin da Sulaimanu yake da shi, wato cikin abin da yake halaliya. Walakin u'tiya mulkan, amma shi Annabi Sulaiman an ba shi mulki la yanbaghi li ahadin, wanda bai kamaci wani ba, wanda ba wani wanda wannan mulkin ya kamace shi. Saboda haka shi zai sarrafa su, amma kai sai dai ka amfana da su a abin da suka ga dama su amfanar da kai, amma ba ka sarrafa su ba. Wa sukhirat lahu al-insu wal jinnu, shi Annabi Sulaiman an hore masa mutane, an hore masa aljanu. An hore masa mutane yana mulkin su, an hore masa aljanu yana mulkin su. Kuma wanda zai mulkin aljanu, kaga ai ba maganar cewa mutane su fi ƙarfin sa. Wanda duk zai mallaki aljanu, ya kama na kamawa, ya daure na daurewa, ya rufe na daurewa na rufewa, ya sa su aiki mai wahala, suna so ba sa so haka za su yi masa. To wani mutum ne kuma zai gagare shi? Kaga ba wani mutum da zai gagare shi. Duk mutumin da ya ce zai masa shaƙinci, sai ya aika masa aljani da daddare. Inda irin ƙasashen da suka taura suke da al'umma marasa jin magana, ba sai a samu irin wannan shugaban ba ya riƙa aiko masu aljanu. To saboda haka shi ne yake cewa shi Annabi Suleiman an hore masa wannan, an hore masa, amma addu'a ce yayi, ya kuma roki Allah, Allah kuma ya ce yayi masa. Saboda haka kuma Ubangiji ya cika masa wannan. Shine ya ce wa hadha lam yahsul li ghairihi. To irin wannan mulkin na a hore maka aljani, to wannan bai faru ga kowa ba banda Annabi Suleiman. والنبي صلى الله عليه وسلم لما تفلت عليه الإفريت ليقطع عليه صلاته. النبي صلى الله عليه وسلم lokacin da wani ifritu yayi wo kansa dan ya lalata masa sallarsa, annabi yana sallah, wani ifritu min aljinni. Al-ifritu min aljinni shine kakkarfa, kakkarfan aljani maji ƙarfi, shine ake cewa ifritu min aljinni. Saura kaga aljanna ma ba wai rago ba, ba wani dan sahorami ba, a'a, kakkarfa madakin aljani. To shine yayi kan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah, wai ya lalata wa Annabi sallah. Fa akhadhtuhu fa da'adtuhu hatta sala lu'abuhu ala yadi. Annabi ya kama shi ya shaƙe mishi wuya har ya dallo harshen sa, an sai da yawunsa ya taba hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai da Annabi ya ji danshin harshen sa a jikin hannunsa. To Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya tuna addu'ar Annabi, ya ce wa aradtu an arbitahu ila sariyatin min sawari masjid, sai na so in daure shi a jikin dirkar masallaci, cikin dirkar masallaci in kama shi in sa igiya in daure shi a jiki, har da safe yara su zo su gan shi su yi ta masa ihu. Yace summa zakartu da'wata akhi Sulaiman, sai na tuna addu'ar da ɗan uwana Annabi Sulaiman yayi. Yace rabbi ghfirli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Ce ya Ubangiji, ka gafarta min kuma ka yi min kyautar mulkin da bai dace da bai kamaci wani ba, mulkin da bai kamaci wani ba, domin kai ne mai yawan kyauta. To haka Ubangiji kuma ya ansa masa, ya hore masa aljanu, ya zamana yana mulkin aljanu da tsuntsaye da mutane, ba wani wanda yake ba ƙarƙashin mulkinsa ba, hatta iska tana masa hidima. To da na tuna cewa Annabi Sulaimanu ya yi addu'a, ya roƙi Allah a bashi mulkin da bai kamaci wani ba sai shi, kuma Allah ya ansa masa. To kaga in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tasarrufi da aljani a lokacin irin wannan tasarrufin, ya shaƙe masa wuya, ya kama shi, ya ɗaure shi, to kaga ya zama daidai da Annabi Sulaiman shi ma. Ya zama muqarrarina da yake cewa akharina muqarrarina fil asfat, shi ma yanzu ya kama nashi ya ɗaure. To kaga wancan da ya ce la yanbaghi li ahadin min ba'di, kaga ba tabbata ba kenan.
Falam yastakhdim aljinn fa arsaltu, sai annabi ya sake shi, sai ya tafi sa. Kaga gobe ba zai dawo ba. Wannan shaƙa da ya sha ba zai dawo ba. Eh. To wanda yake nuna cewa dukkan wanda yake sha'anin ibada, shaidanun aljanu ba za su ƙyale shi ba. Ba su ƙyale shi ba, sai sun yi da za su lalata masa ibadarsa. Idan ba su lalata masa ta hanyar waswasi ba da sa masa tunani, to suna irin wani abin da zai lalata masa ibadar bai sani ba. Idan har ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama suna kai masa farmaki, ina ga wani wanda bai shi ba. Falam yastakhdim aljinn aslan, ya ce annabi sallallahu alaihi wa sallama kwata kwata bai taba amfani da aljanu ba. Kamar yadda muka faɗa a karatukan baya, annabi bai taba amfani da aljanu ba, da sa su ku yi min kaza, ku je ku ɗauko min wane, ku kai min saƙo guri kaza. Annabi bai taɓa yin wannan ba. Annabi bai taɓa yin wannan ba, duk da gashi nan sun zo sun yi imani da shi, kuma sun yarda da shi, kuma suna bin sa. Za su iya masa dukkan wani abin da zai sa su yi masa, za su yi masa. Tunda kamar yadda mutane suke son sa sahabbansa, to haka nan aljanu cikin sahabbansa haka su ma suke son sa. To amma saboda waccan addu'a ta Annabi Suleiman, sai ya bar masa a masa. Sai ya zama na shi bai yi mu'amala da su ba mu'amalar da za su amfane shi. Shi mu'amalarsa da su shine mu'amalar karantarwa da ilmantarwa da wa'azi da karanta masa alƙur'ani. To kaga a nan wace mu'amala ce tafi tsakanin mu'amalarsa da mu'amalar Annabi Suleiman? Ta manzo Allah tafi. Shi Annabi Suleiman ya yi amfani da su, ya sa su aikin da aka halatta masa, ya sa su su yi masa aikin da aka halatta masa. Ya maluna lahu ma yasha min mahariba, sun riƙa gina masa manya-manyan gine-gine, wata masira da mutum mutumi, wa jifanin kal jawab, wa jifanin da manya-manyan akusa kamar tekuna manya-manya, wa qudurir rasiya da kafaffun tukwane. Duk yakan sa su yi masa wannan. Wa min ash-shayatin kullu banna'in wa ghawwas, wash-shayatin kullu banna'in wa ghawwas. Saboda haka akwai duk wani abin nan, duk wani magini mai kowane irin nau'in gini, akwai su da Nabi Suleiman yake da su cikin aljanu wanda suke masa aikin gini. Wa gawwas da masu nutso cikin ruwa dan su fito masa da albarkacin da ke cikin ruwa, duk yana da su. Saboda haka kaga shi yayi amfani da su ta hanyar abin da Allah ya halatta masa wanda yake na jin daɗin rayuwar duniya. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi amfani da su kan cikin sha'anin duniya ba kwata-kwata. Alaƙar su da shi shine kawai ya karanta musu Alƙur'ani, ya gaya musu Allah. Baya buƙatar komai a wajensu. Kaga wannan mu'amala ita ce gaba. Mu'amalar da Annabi yayi da su ita ce sama da mu'amalar da Annabi Suleiman yayi da su. Falam yastakhdim al-jinna aslan, Annabi bai yi amfani da aljanu ba kwata-kwata. Lakin da'ahum ila al-iman billah, amma ya kirawo su su yi imani da Allah. Wa qara alaihim al-Qur'an, kuma ya karanta musu al-Qur'ani. Saboda ya kirawo su su yi imani da Allah. Sarafna ilayka nafaran min al-jinn yastami'una al-Qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu da'i Allah. Ce ku kirawo, ku ansa wa mai kiran Allah. Saboda ya kirawo su zuwa ga Allah. Ya karanta musu alqur'ani, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinn faqalu inna sami'na qur'anan 'ajaba yahdi ila ar-rushd fa amanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada. Saboda ya kirawo su zuwa ga Allah da kadaita Allah da watsi da shirka, kuma sun yi imani da shi, sun yarda da abin da ya zo da shi. Wa ballagahumur risala, ya isan musu da risala, saƙon da Allah ya aiko shi da shi. Wa bay'ahum, kuma yayi mubaya'a da su, kama fa'ala bil insi, kamar yadda yayi da mutane. Wannan ita ce babbar alaƙar da take tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da aljanu a zamanin sa.
Ita ce kuma alaƙar da take mafi ɗaukaka, mafi daraja sama da alaƙar da Annabi Sulaiman alaihi salam ya yi da su. Wallazi utituhu sallallahu alaihi wasallama a'zamu mimma utiyahu Sulaiman. Wallazi utiyahu sallallahu alaihi wasallama a'zamu mimma utiya Sulaiman, utiyahu Sulaiman. Abinda aka bawa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, abinda aka bawa Annabi sallallahu alaihi wasallama yafi girma, yafi abinda aka bawa Sulaiman girma. Fa innahu ista'mala al-jinna, shi Annabi Sulaiman yayi amfani da mutane, yayi amfani da aljanu, wal insa, yayi amfani da mutane fi ibadatillahi wahdahu. Wato shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, afwan, ista'mala al-jinna, ya aiwatar da aljanu da kuma mutane, amma cikin bautar Allah kadai. Ya dora su ne akan hanyar neman yardar Allah, ya dora su akan hanyar bautar Allah, wa sa'adatihim fid dunya wal akhirah, da jin daɗin su na duniya da lahira. La li gharadin yarji'u ilayhi, ba dan wata buƙatar sa ba shi ta kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi amfani da aljanu wajen ya kirawo su zuwa ga Allah, su bautawa Allah shi kadai, su nemi abin da za su samu arzikin duniya da lahira, amma ba wai dan buƙatarsa ba shi ta karan kansa. Annabi bai yi wannan ba. Illa ibtigha'a wajhi Allah, yayi ne kawai da neman yardar Allah, wa talabi mardatihi, da neman yardarsa. Saboda haka bai yi wani abu ba dan shi ya mori aljani ko dan ya amfani da shi. Wa ikhtara an yakuna abdan rasulan ala an yakuna nabiyyan malikan. Annabi ya zaɓi ya zama bawa manzo, ya zaɓi ya zama bawa manzo akan ya zama annabi basaraki. Kamar yadda ya tabbata a hadisi, hadisin Imam Ahmad ya rawaito shi a Musnad, Ibn Hibban a cikin Kitab as-Sahih, hadisi ne sahihi na Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu. Wata rana mala'ika Jibril yana zaune tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai daga kansa shi mala'ika Jibril, sai ga wani mala'ika yana saukowa. Sai mala'ika Jibril ya ce, to wannan mala'ikan tunda Allah ya halicce shi bai taɓa saukowa ba sai yanzu. Tunda aka yi halittarsa bai taɓa sauka zuwa ƙasa ba sai yanzu, in ji Jibrilu yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mala'ikan nan ya zo ya ce, arsalani ilaika rabbuka, Ubangiji na ne ya aiko ni wajenka, a yaj'aluka malikan nabiyyan aw abdan rasulan. Ya kake so ya mai da kai, ya mai da kai annabi bawa manzo, ko kuma ya mai da kai annabi basarake, ko ya mai da kai manzo bawa? Ya baka zaɓi, kana son ka zama annabi basarake ko ka zama manzansa bawansa? Sai Jibrilu ya ce da shi, tawada li rabbik, kaskantar da kanka gaban Ubangijinka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, bal abdar rasulan, a'a, na fi son in zama bawa kuma manzan Allah. Shi yasa babu abinda manzo sallallahu alaihi wasallam yake tutiya da shi irin a ce da shi abduhu wa rasuluhu. Ka gama yabansa, ka gama faranta masa rai, ka ce da shi bawan Allah, manzan Allah. Saboda ya san al'ubudiyya ga Allah subhanahu wata'ala idan ta cika, to wannan ita ce maƙurar alfahari, maƙurar sharafi, ka zama cikakken bawan Allah. Amma yanzu wasu mahaukata, marasa hankali, marasa tarbiya, marasa aƙida, marasa tauhidi, da sunan yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam sai su cire masa sifar ubudiyya, sai su liƙa masa sifar uluhiyya, sai su ɗauko sifofin Allah gaba ɗaya suna sa masa, wai yabansa suke yi. Ba su san suna yin mummunan zagi suke yi wa Allah da manzansa ba. In annabi yana duniya suke wannan, ai ba zai ƙyale su ba, zai ƙyale su ba. Annabi ba abin da yake so irin a sifanta shi da ubudiyya. Shi yasa kun kula hatta a cikin ibadu da muke yi a sallah muna tahiya, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, sau biyar haka zaka faɗa a salloli biyar.
Ko in ce sau a tahiya, duk sanda kai tahiya, tahiya wajen nawa kake yi? Ta fi biyar. A ba ta kai 14 ba, asuba ɗaya ce. Ka ƙirga? Ha? Tahiya tara ce kawai, shikenan. Shikenan, an lissafa tara ce, tara ce. Ya salam. Banda na filfilu. Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ga saboda haka kaga Allah sai ya zaba masa waɗannan sifofin guda biyu da su ya fi so, sai ya sa mana su a cikin ibadu, saboda su zamo su ne abin da za mu kwarzanta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da shi, kuma mu haɗu da shi ya ji daɗin abin da muka yi masa. Kafa bi fakhran anni laka abdu, wa kafa bi fakhra wa kafa bi sharafan annaka li rabbun. Ya ishe ni alfahari, ni bawanka ne. Ya ishe ni sharafi, kai ubangijina ne. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce bal abdan rasulan. A'a, ni a bar ni manzo, bawa manzo. Shi yasa a hadisin Umar Ibn al-Khattab wanda al-Imam al-Bukhari ya ruwaito, manzo Allah yake cewa la tatruni kama atrat an-nasara Isa ibn Maryam, inma ana Abdullah faqulu Abdullah wa rasuluhu. Ce la tatruni kama atrat an-nasara Isa ibn Maryam, kada ku zuzuta ni kamar yadda nasara suka yi wa Isa ɗan Maryam, suka ɗauke shi daga matsayin bawan Allah suka mai da shi Allah. Annabi ya yi wannan faɗakarwar saboda Allah ya sanar da shi cewa za a samu waɗanda za su yi wannan azarbaɓin cikin al'ummarsa kuma su riƙa tutiyar su masoyansa ne. Annabi ya ce kada ku azarbaɓi irin na nasara game da sha'anina, ku kamba sha'anina kamar yadda nasara suka yi wa Isa ɗan Maryam, suka ɗauke shi daga matsayin bawan Allah suka kai shi matsayin Allah, wanda shi tun daga lokacin da aka haife shi gaya masa yake shi bawan Allah ne. Ni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya, ni bawan Allah ne. Ma qultu lahum illa ma amartani bi an i'budu Allah rabbi wa rabbakum. Haka yi ta gaya musu, shi bawan Allah ne. Allah shine ubangijinku, shine ubangijina, haka yake gaya musu. Amma daga ƙarshe suka ce a'a, su ba su yarda ba, shi ɗan Allah ne ko shi ɗayan uku ne ko shi Allah ne. To Annabi ya ce ku sake ku yi irin yadda nasara suka yi wa Isa ɗan Maryam, kada ku yi mai irin wannan. Inna ma ana abdun, ni bawa ne, ma'ana ni bawan Allah ne. Faqulu Abdullahi wa rasuluhu, in za ku yaba mun ku ce Abdullahi wa rasuluhu. Wannan ita ce makura a gurin manzo Allah, ba abin da yafi wannan. To shi yasa a nan Jibril ya ce da shi tawadha li rabbika ya Muhammad, yi wa ubangijinka tawalu'u. Nan take Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bal abdar rasulan, a sanya ni bawa manzo. To ko haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu a cikin dukkan al'amuransa, yana nuna matsanancin ubudiyarsa ga ubangijinsa, cewa shi bawa ne, shi bawa ne. A ce akulu kama ya'kulu al'abd, ni la akulu muttaki'an, inma akulu kama ya'kulu al'abd. Ba na cin abinci a kishin gide, in kishin gida ina cin abinci kamar wani mai, a'a, ina cin abinci kamar yadda bawa yake zama ya ci abinci. To haka rayuwarsa gaba ɗaya ta kasance sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine ɗaukakar, shine ɗaukakar ka zama kai bawa ne. A hadisi ya tabbata, hadisin Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu cikin Sahih Muslim, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi musu huɗu ba, ya ce inna abdan khayyarahu Allahu ma bayna ad-dunya wa zahratiha wa ma bayna ma 'indahu فاختار ما عنده فبكى أبو بكر وكان أبو بكر أعلمنا. Abu Sa'id al-Khudri ya ce annabi ya tashi cikin mu yana huɗuba, ya ce ga bawa nan, wani bawa ne, haka ya kira shi, ya ce wani bawa ne Allah ya bashi zaɓi, ya zaɓi duniya da ƙyale-ƙyalenta ko kuma ya zaɓi abin da yake wurin Allah. Ce bawan nan sai ya zaɓi abin da yake wurin Allah. Nan take Abubakar ya fashe da kuka. Abu Sa'id al-Khudri ya ce muka yi ta mamaki, to menene a cikin abin kuka? Annabi ne ya ba mu labarin wani bawa an ba shi zaɓi, ya zaɓi duniya da ƙyale-ƙyalenta ko ya zaɓi abin da yake wajen Allah, sai ya zaɓi abin da yake wajen Allah, sai ya kuka. Sai suke mamakin sai yake kuka. Sai daga baya suka fahimci ashe Annabi sallallahu alaihi wasallama yana gaya musu ajalinsa ya zo ne. Saboda an aiko masa cewa ya zaɓa duniyar za a bar shi ya ci gaba da ci, ko a'a yana so ya zo gare mu, in ji Allah. Abubakar ya fahimci wannan, amma sauran duk sai suka fahimci kawai labari ne ake bayarwa. Sai yasa sai ya fashe da kuka, Annabi zai bar su kenan. Sai ya fashe da kuka, shine Abu Sa'id al-Khudri ya ce wa kana Abubakar a'lamana. Abubakar ya fi mu ilimi, ya fi mu sanin waye manzon Allah. To kaga da ya tashi ba da labarin sai ya ce inna abdan, sai kira kansa bawa. Allah ya bashi zaɓi, shi kuma sai ya zaɓe ya koma ga Allah. Ce fa Dawud wa Sulaiman wa Yusuf anbiya'un muluku. Nabi Dawud da Nabi Sulaiman da Annabi Yusuf dukansu annabawa ne kuma sarakai, duk suna da sarauta. Annabi Dawud ba sarake ne, hakanan Annabi Sulaiman, hakanan Annabi Yusuf, duka sarakuna ne, sun yi sarauta, sannan kuma duka annabawa ne. Kaga anbiya'un ne muluk, suna tasarrufi na annabci, suna kuma tasarrufi na sarauta. Tasarrufi na annabci shine suna bin umarni da Allah ya musu, suna tsayawa inda ya umarnishe su, suna gujewa abin da Allah ya haramta musu. Wannan tasarrufi ne na annabawa. Ba za su ƙetare umarnin Allah ba, ba za su aikata abin da Allah ya haramta musu ba. Sannan kuma suna tasarrufi na sarauta, suna tasarrufi fil mulki wa fil wilayati wa fil mali bima yasha'una. Dukiyar da Allah ya ba su da mulkin da Allah ya ba su, suna yi tasarrufi a cikinsu kamar yadda suke so. Za su ba wanda suka ga dama, za su hana wanda suka ga dama, komai yana hannunsu. Hadha ata'una famnun aw amsik bighairi hisab. Ce ga kyautan mu nan mun ba maka, mun baka. Dan haka kai kyauta ga wanda ka ga dama ko ka hana wanda ka ga dama, babu bincike. Ga wanda zai bincike ka, me yasa ka ba mu wanda ka hana wani? To amma shi manzo sallallahu alaihi wasallam bawa ne manzo, saboda haka shi duka wani abu nashi baya yin sa yadda shi yake so, sai yadda Allah yake so. Saboda haka yake cewa ana la u'ti ahadan wa la amna'u ahadan, inma ad'uhu haythu umirtu. Ce bana hana, bana bawa kowa, bana hana kowa. Ji manzo Allah ce bana bawa kowa, bana hana kowa. Ina ajiye abinda aka ce in ajiye inda aka umarce ni in ajiye. Saboda haka yake cewa ni ba ni ne mai bayarwa, ni kawai dan sako ne, an bani ne kawai in ba in kasa kowa gashi, an kasa kowa in bashi kasansa. Ana qasimun wallahu huwal mu'ti. Shine mai bayarwar. Ni kawai wanda zan kasa ne ga kowa in bashi nashi da aka ce kasansa. An kawo abu aka ce to gashi wannan kayan abinci ne, ka ba kowa buhu ɗaya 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 ɗaya. To ni aiki na kawai ɗauki buhun in ba wanda aka ce in ba, amma ba ni ne na kawo buhuhunan ba. Wannan shine tasarrufin da annabi yake yi, saboda haka yana tasarrufi ne na bawa manzo. Shi ɗan saƙo ne kawai, ƙarƙashin umarnin Allah kawai yake. Amma annabi Suleiman Allah cewa yi famnun aw amsik bi ghairi hisab, ka je ka bayar ko ka hana. Allah ya saka masa wannan tasarrufin ya je yayi. Ijtihadin sa zai yi, zai iya yin daidai, zai iya kuskure. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam shi baya ijtihadi anan. Abinda aka ce ya bayar shi zai bayar. Shi yasa wani lokaci ya ba mu wasu da ake ganin kamar bai cancanta a basu ba.
Ya hana wasu waɗanda suke ganin su yafi cancanta a bawa. An sha samu irin wannan, wasu su koka, ya Rasulullahi, ga waɗannan ba su daɗe da shiga musulunci ba, a gabanmu suka shigo musulunci, amma an samu abin nan su aka ba mu ba ba mu ba, kuma mabukata ne. Su koka, Nabi ya ce to nakan ba mu wasu saboda kare imaninsu, wani kuma saboda ƙarfin imaninsa in ban bashi ma ba zai damu, wani kuma in ba a bashi ba to wataƙila ya tutsu gaban tsare. Saboda haka nakan ba ma wani, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, in hana wani, kuma wanda na hana din na fi son shi. To saboda haka duk tasarrufinsa ba ya yin shi ne haka kawai, sai abin da Allah ya nuna masa ya ce in attabi'u illa ma yuha ilai, ba abin da nake bi sai abin da aka yi min wahayi, abin da aka yi min wahayi shi kadai nake yi. Wa Ibrahim wa Musa wa Isa wa Muhammadun rusulun abidu. Annabi Ibrahim da Annabi Musa da Annabi Isa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama dukkaninsu manzanni ne kuma bayi, ba muluk ba, ba sarakuna ba, manzanni ne bayi. Annabi Musa alaihi salam bai yi mulki ba, Banu Isra'ila ba su samu mulki ba sai bayansa, sai bayansa. Shi yasa za ka ga a cikin tarihinsu akwai asrul rusul, akwai asrul qudat, akwai asrul muluk. Asrul muluk shine na ƙarshe. Asrul rusul lokacin manzanni su suke gudanar da siyasar su, amma ba a matsayin sarakuna ba. Aka zo alƙalai su suke riƙe da shugabancin mutane, sannan aka zo lokacin kuma sarakuna, lokacin da aka yi mamlaka biyu ta Isra'ila, ta arewa da kuma ta kudu. Sannan sarauta ta shiga cikin Banu Isra'ila, duk da cewa gabanin nan akwai sarakuna kamar Annabi Yusuf alaihi salam. Annabi Yusuf ya yi sarauta a Masar. Shi yasa Annabi Musa alaihi salam yake tuna musu baya. Iz qala Musa liqaumi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaikum iz ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum mulukan wa atakum ma lam ya'ti ahadan min al'alamin. A baya can sun samu irin wannan sarautar, amma Annabi Musa alaihi salam bai yi sarauta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi sarauta ba, bai yi tasarrufi irin na sarakai ba. Annabi bai yi wannan ba. Shi yasa in aka shigo ma cikin sahabbansa wani lokaci sai a kasa gane ina yake, sai a kasa ina wai, sai an nuna shi an ce saboda ya saje da sauran sahabbai, ba a ga wata alama da take nuna cewa shi shine basarake, shine sama da kowa ba. Sai baƙo ya tambaya ina yake, a ce ai wannan din da kake ganin shi din ne. Fa huwa afdalu ka fadli as-sabiqin al-muqarrabin ala al-abrar ashab al-yamin. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shine yafi falala, kamar falalar as-sabiqin al-muqarrabin. Yace as-sabiqun as-sabiqun, as-sabiquna suna gaba da al-muqarrabun. Al-muqarrabuna sune waɗanda suka yi abinda Allah subhanahu wataala yake so, suka bar abinda ya hana su, amma ba su kai ƙololuwa ba wajen yin ibada. Sabiquna kuma waɗanda suka kai matuƙa, suka yi fintinkau. To falalar annabawa waɗanda suke bayi, manzanni bayi, yana sama da falalar waɗancan, kamar falalar sabiqina akan muqarrabin. To haka nan falalar Annabi sallallahu alaihi wasallam take akan sauran. Saboda haka kaga ashe tasarrufin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi tare da aljanu ba wai ya nuna ƙasa yake da Annabi Sulaiman ba, a'a, ya nuna sama yake da shi. Shi bai yi mu'amala da shi ba mu'amalar buƙata a gurinsu. An fahimta? Bai yi ta'amuli da su ba ta'amulin wanda yake da buƙata su yi masa komai, baya buƙatar wani abu. Kaga wannan yafi akan ta'amulin da aka yi da su ana da buƙata a gurinsu. To wannan shine fifikon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani kare ya zo ya ci yi rigima ya ce anan ana sa a fifita Annabi Suleiman, shi yayi kaza yayi kaza, to ba haka bane. Allah bai fifita Annabi Suleiman ba akan sa. Abinda ya ba Annabi Suleiman daraja ce babba, matsayi ne babba, amma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi nashi. Lokaci yayi, za mu tsaya ana. Wanda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.